A Najeriya akwai kimanin jihohi 36, kowace jiha tana da gwamna mai zaman kansa, 'yan majalisun dokokin jihohi, 'yan majalisun tarayya da kuma sanatoci, da ma jigajigan 'yan siyasa a kowace jiha da ke Najeriya. Amma duk da haka, me yasa idan an ambaci siyasa a Najeriya hankulan mutane da dama ke komawa kan jihar Kano? Me yasa jihar Kano ta kasance jiha mafi ɗaukar hankali a siyasar Najeriya? Wannan ita ce amsar da mutane da dama ke jira tsawon shekaru. Ba wai saboda Kano ta kasance cibiyar kasuwanci ko kuma jiha mafi yawan al'umma da faɗin ƙasa ba. Sai dai jihar Kano ta kasance cibiyar fafutukar siyasa, faɗin albarkacin baki a siyasance, da kuma gwagwarmayar talakawa wajen sauya gwamnati da kuma tabbatar da tsarin da suke buƙata tun zamanin NEPU, PRP zuwa 1999 bayan zuwan jam'iyyar PDP. An ga yadda al'ummar jihar Kano suka yi tururuwa wajen sauya gwamna mai ci a shekara ta 2003, yayin da suka kawar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka kawo Malam Ibrahim Shekarau a jam'iyyar APP. Lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason ake ganin yana da ƙarfin gwamnati, ƙarfin kuɗi da kuma ƙarfin faɗa a ji a siyasa. Kano ta kasance cibiyar siyasa kuma jiha mafi tsari wajen iya sauya al'amuran siyasa da sakamakon zaɓe a Najeriya. Har ya wannan lokaci da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027, al'umma da jigajigan 'yan siyasa suna sanya ido a kan jihar Kano da kuma ganin alƙiblar da Kanan za ta ɗauka a zaɓen shekara ta 2027. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin jihar Kano tana cin moriyar wannan shuhura nata a siyasance ta hanyar bunƙasa tattalin arziki, gina rayuwar al'umma da kuma ɗaga darajar jihar?